Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na biyu, na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Yana zaune a hakince ya ji wannan furucin na mai martaba, sai ya ji faduwar gaba kaɗan, amma kwata-kwata fuskar shi bata nuna ba. Shi fa ba kowane kare da doki yake so mai martaba ya riƙa alakanta shi da shi ba. Yanzu fi sabilillahi ina shi ina jera kafaɗa da kafaɗa da waccan yar gidan fukura'u ɗin, wacce ba a san matsayinta ba ma. A nitse ya miƙe cike da kasaita gami da izza kamar yadda ya zame mashi jiki. Ya ƙarasa kusa da mai martaba gami da miƙa gaisuwa, domin yana matuƙar girmama mahaifin nashi sosai da sosai. Baya son ɓacin ran shi ko kaɗan. Shi ne yasa ma duk abin da mai martaba ya ce baya musawa, ko da abin bai mishi ba. Cikin nutsuwa mai martaba ya miƙe tsaye, wani bafade biye da shi a bayan shi, riƙe da tarin bulale da wasu takardu cikin ambulan. Mai martaba ya karɓi mukulli guda biyu ya miƙa wa sarki. Ɗaya na gida ne da yake gina su can bayan gari saboda irin haka. Ɗaya kuma na wani katafaren shago ne cikin wata kasuwa da ta shura cikin jihar tasu. Nan ma ya miƙa mata. A karo na biyu kowanne da takardun shi na mallaka haɗe da sa hannun shi mai martaba ɗin. A natse sarki ya karɓa gami da karasawa inda take tsaye, gabanta na dukan uku uku. Da sauri wani bafade ya karaso gurin ya kara lasifika bakin sarki domin ya san zai yi magana. Gyaran murya yana duba takardar farko, ya mika mata cikin wani irin murya ya ce, "Mai martaba Sarki Almustapha ya mallaka wa Balaraba Ayuba Tanko ɗaya daga cikin gidajensa na bayan gari halak malak, sakamakon ƙoƙarinta da ta yi gurin saukar Alkur'ani mai girma. Allah ya ja da ran sarki ya ƙara maka lafiya." Balaraba na godiya, ya faɗa yana ɗan yamutse fuskarsa kaɗan gami da mika mata takardun. Ai kuwa gurin ya ɗauki kabbara gami da kirari ga Sarki Almustapha. Masu hoto da bidiyo suka fara aikinsu. Duk wani masoyin Balaraba a gurin ya taya ta murna, makiyanta kuwa tamkar za su mutu. Sallau wanda ke can raɓe jikin katangaji yake kamar ya je ya cinna wa kanshi wuta ya huta da wannan bakin cikin. Ta sanya hannu biyu ta karɓa, fuskar ta cike da walwala, amma ta ki yadda ko kaɗan ta kalli fuskarsa. Haka masu hoto suka riƙa ɗaukar su. Kamar yadda ya mika mata takardar farko haka ya mika mata ta biyu, haɗa da ɗan makullin shagon da yin bayani domin kowa ya shaida. Zubewa Sallau ya yi, gumi ya tsinke mishi, yana mamakin yanzu Balaraba ce ta mallaki shago cikin kasuwar sha tambaya, wadda shiga wannan kasuwar sai wani da wani, domin kasuwa ce ta masu kuɗi. Naushin kansa ya riƙa yi, numfashinsa ne ya ji yana fita sama-sama tamkar zai bar gangan jikin shi tsabar bakin ciki. Ai bai gama dawowa daga damuwar da ya shiga ba, ya jiyo muryar sarki ya ce, "Ni Almansur Mustapha na baiwa Balaraba Ayuba Tanko kujerar Maka sakamakon hazakarta da ƙoƙarin da ta nuna. Ina fatan sauran ɗalibai za su ƙara zage damtse gurin jajircewar da ba da yamma akan karatu. Muna fatan wata shekarar ɗaliban da za su sauke Alkur'ani mai girma su ninka na yanzu." Yana gama faɗar haka ya fara ƙoƙarin barin gurin. Cikin gadara wacce ta zume mishi jiki da ƙasaita ya koma gurin shi ya zauna yana kallon kowa ɗaiɗai. Gefe guda yana mamakin yarinyar da girman kanta, ganin ko kallon inda yake taƙi. Abun ko a jikinta, shi ma dai ɗage kafaɗa yayi irin ko oho ɗin nan. Ɗaya bayan ɗaya ɗalibai suka riƙa fitowa suna karɓar allonsu hannun mai martaba, kamar yadda ya yi wa Balaraba kyauta, haka ya riƙa yi wa kowa daidai da matsayin shi. Suleiman Ahmad shine ya samu kyauta kwatankwacin ta Balaraba, dan shi ma Sarki Almansur ya bashi kyautar kujerar Maka kamar yadda ya bawa Balaraba. Guri ya hausu ne, kowa yana taya su murna. Sarki ne ya ciro wasu takardu ya mika wa shugaban makarantar, wato Alaramma Malam Idris. Ya ce, "Ni Mustapha na mallaka wannan makaranta fili na da ke hayin diga halak malak, kuma na ɗauki nauyin gina shi da izinin Allah. Muna fatan za ku ƙara zage damtse gurin kula da tarbiyyar yara da ba su ilimi mai amfani." Kabbara wajen ya ruɗe sosai, aka riƙa kabbara. Malam Idris kuwa Zubewa ya gaban sarki tamkar zai fashe da kuka saboda daɗi, ya ringa zabga godiya. Kankace komi guri ya karaɗe da busa irin ta gidan sarauta. Ana jinjina wa sarki. Sarki Almustapha ya miƙe da alama gida yayi. Ai kuwa fadawa suka baza manyan riguna domin take mashi baya. Dama al'ada sai sarki ya tashi sannan kowa yake tashi saboda girmamawa. Miƙewa sarki ya tare da dogarawan shi domin bin bayan mahaifin shi da kuma 'yan kanzaginsa fadawa. Busar da ake masa daban take da wacce ake wa mai martaba, domin kana jin tasa yadda take tafiya slow, tana tafiya da yanayin shi na takama. Sai zuba mishi kirari ake yi. Tuni guri ya ƙara kacamewa, kowa sai so yake yi yayi ido huɗu da wannan ɗan sarkin da ake ta wasa shaka, musamman matan da ke wurin da masu saukar da 'yan kallo. Balaraba na gefe, duk rarrabin nan da ake yi na gurin gami da hayaniyar bai sa ta zuwa gurin da yake ƙoƙarin wucewa ba. Sai zauga zaki take yi. Yana kallon Bishira sai faman kutsawa take, wai lalle sai ta gan shi. Gefe can ta tsaya domin yadda ake bangaje ta, gashi san ba ta son hayaniya. Ba ta son hayaniya da jira. Da tana da damar tafiya da ta yi tafiyar ta walla, domin kwata-kwata ba ta son bata a kanta lokaci. Sanin da ta yi cewar kannanta na can suna jiranta a gida. To ganin yadda makarantar ta hautsi ne a matsayinta na ɗaliba ta farko ya sa ba ta so ta yi wani abin da za a saka mata ido. Da a zatanta Suleiman Ahmad shine na farko ganin yadda yake da ƙoƙari, domin ko musabaka ce shine yake cinyewa. Amma abin mamaki sai ta ji sunanta a farko. Tabbas ta yarda da kanta tunda ita kanta ta san tana da masifar ƙoƙari. Domin wani sa'in ita take wa 'yan ajinsu ƙari idan malami bai shigo ba. Ita dai a ƙyale ta da rashin kunyarta da gadara gami da takama, gashi ita kuma ba 'yar gidan kowa ba. Da ƙyar Bishira ta hangi sarki daga can nesa sai ta riƙa mamakin ganin shi. Jin Balaraba na ce da ita yaro ne. Lalle Balaraba da son girma take a cikin zuciyarta. Ta ce gaskiya yana da kyau, wai dole ya ji da kanshi duk da cewa bai fiye haske ba. Amma kalar fata shi abun kwatance ce. Ga wani uban saje da ya bi ya kewaye fuskar shi a tsare haɗi da mitsitsin bakin shi. Idon shi manya farare tas da su. Sun dan rusuna kaɗan ba za ka taɓa gane girman su ba. Sai ya buɗe maka su duka. Amma idan ka kalli saman fatar idon shi za ka gane yana da manyan idanuwa. Tun kan ta ƙaraso gurin Balaraba take zabga mata rara. Ta ce wallahi sam sam ba ku yi ba. Kun zubar mana da kima. Kuna mata ku raka rababin zuwa kallon wancan wai shi ɗan sarki. Wallahi babu wani ɗa namiji da zan yi wannan rawar jikin ba a haife shi ba. Ta faɗa a zafafe tana ji tamkar ta je ta gaggaura matan da ke rababin zuwa ganin shi mari. Kallon ta Bishira ta tana mamakin Balaraba da yadda ta ɗauki kanta, ita ba 'yar kowa ba. Ta ce laifi ne idan mun je, ke tunda ba za ki ba ai shi kenan. Gaskiya ya haɗu, duk da ban gan shi sosai ba tabbas na san yana da mugun kyau. Tsaki Balaraba ta ce kyawun shi ɗin banza bai dame ni ba. Ni samsam kyawun wani namiji ba zai ruɗe ni ba. Ko wata sarautarsa, ta faɗa tana girgiza jiki gami da ɗauke kanta. Dariya Bishira ta kaɗan ta ce wallahi wannan abin da kike yi yana matuƙar bani mamaki. Wai ko dan kin ga kina da kyau ne? Banza Balaraba ta mata tana hura hanci. Bashira ta ci gaba da cewa dan kin san ba za ki taɓa samun kamar shi ba ne a matsayin miji, shi yasa kike wannan abun. Wani kallon tara saura kwata Balaraba ta yi wa Bishira tana yamutse fuska ta ce billahi lazi kika sake min wannan furucin sai na fasa miki baki. Ai kin san dai zan iya ko? Bishira ce ta ce idan baki fasa fasa mani baki ba ba kya tsoron Allah. Ke daga an yi miki magana sai ki riƙa nuna mutane ga dara aikin kawai. Shiru Balaraba ta mata ganin ranta ya ɓaci. San ba ta son ɓacin ran Bishira saboda ita kaɗai ce ta iya zama da ita. Take jure halinta. Ta ce ai sai ki shige mu tafi, ni wallahi na gaji da tsayuwa gurin nan. Wasu yau za a tashe mu ne tunda mai martaba ya tafi ba shikenan ba, kowa sai ya yi nasa guri. Ta ba da tana wani ɗage kai. Sai dai ke ki tafi amma ni ba zan bi ki ba. Ke kullum ba kya gudun abun magana duk da halinki, amma haka aka karrama ki wurin nan. Gashi kina nema ki watsa mutane kasa a ido. Bashira ta fada tana ɗauke kai daga kallonta. Gaba ce kawai ta ƙyale ta tsaya a gurin ta ce sai kin taho ai.
Wallahi ba zan zauna ina ɓata lokacina ba. Kin san su Sadiya na can a takure, babu mai ba su abinci. Kafin ta ƙarasa sallautar gabanta cikin yaƙi ya ce, ‘'yata yarinya albarka, ina alfahari da ke. Gabanta ne ya faɗi sai ta rake ta ce, kawo ashe ka zo gurin saukar, ban ganka ba sai yanzu. Washe hakoransa ya ce, ai na zo tuni tuni. A gaban ido na mai martaba ya fito, duk ina kallon shi har ya koma cikin gida. Ya faɗa yana ta dariya mara dalili, domin kana ganin yadda yake yi ka san ƙarfin hali kawai yake. Allah sarki kawo, wato ka zo ashe, amma kana jin lokacin da mai martaba yake faɗin ina waliyi na yake, ya fito domin ya karɓar min kyaututtuka na, amma kai shiru ko? Tana sane ta yi mishi magana domin ta ga halin da zai shiga. Sanin da ta yi ba su da maki sama sanin da ta ba ta da maki sama da shi da iyalan shi, duk da yana matsayin wan mahaifinta. Duk sai ya diriri ce saboda ya san yarinya yar zafin kai ce, duk da cewar ba ta masa rashin kunya amma yana sharkarta. Ya san kallon sa kawai take yi. Gashi kullum nuna mata yake ubanta ne shi, tunda ba ran mahaifinta, amma duk wani hakinta ya kasa ɗaukewa. Asali ma da haɗin bakinsa ake musguna musu a gidan ita da 'yan uwanta. Sai ya hau dudduba a jikinsa ya ce, dube ni fa Balaraba, babu sutura arziki, kunya nake ji shi yasa ban fito ba. Ya faɗa bakin shi na rawa. Kai da ganin yadda ya maganar ka san tsari ne kawai da rashin gaskiya. Bata ce komai ba, kawai ta hau duba kayan jikin shi. Ta ce, kawu kenan. Kowa ai da sandar hannunsa yake kai duka. Me laifin tufafinka? Yanzu gaskiya ban ji daɗi ba wallahi, ni kaɗai a guri, kowa da 'yan uwan shi da iyayen shi. Banda ni kuwa banda ni, duk su kawo Abu da kawo Mamman da kawo Salisu babu wanda ya zo gurin nan. Har su Safiya da Mabaruka ma. Ai shi kenan, ta faɗa tana ɗage kafaɗa. Duk sai ya rasa abun faɗa saboda babu gaskiya. Ya ce, kin san wayannan ba sa son zumunci. Kowane shege sai ya ce kasuwa zai tafi. Su kuma Safiya da kike magana a kansu, kin san su da shegen son kuɗi kamar jaraba. Suna can suna aikin awara da alale kamar ko da yaushe. To kawu, ina uwa da iya? Su ma me yasa ba su zo ba? Ta faɗa domin ta ji me zai ce, domin ta san ɓata bakinta take saboda ta san ba zuwa za su yi ba. Lokacin da suka ji labarin saukar cewa suka dinga yi, ai saukar zuƙu ce wannan. Ya ce, ke ma je Balaraba, kin san wa'annan tsinannun matan ba za su zo ba, su neman kuɗin su ya fiye musu komai. Ki rabu da waɗannan 'yan hasadar. Ya faɗa yana ƙoƙarin karɓar hannunta gami da kyaututtuka, hankalin shi na kan makullan gida da shagon, sai faman washe baki yake yi. Sakar mishi ta yi tana bin shi da kallo ganin yadda jikin shi yake rawa. Kawu kenan. Ta riga ta fahimci abin da yake yi wa. Ya ce, ‘yan albarka, gaskiya ina alfahari da ke da ɗan uwana Ayuba da ya haife ki, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi. Amin, Balaraba ta ce, tana ci gaba da cewa, kawu na ji kayi wa baban mu addu'a banda mamana. Bata fuska kawun ya ce, Allah ya ji kanta ita ma. Daga haka ya ja bakin shi ya shiru. Ita ta rasa wace irin kiyayya kawu yake wa mamanta duk da ba ta raye. Ya ce, ai sai mu tafi ko? Gaskiya na ji farin ciki sosai Balaraba, za ki je maka aikin haji, mu muna zaune. Dariya dai ta ce, kawu kenan, kar ka damu, na bar maka ka je kai kawai. Ta faɗa babu damuwa ta tare da ita. Wani farin ciki ne ya ziyarce shi a zuciya ce, ja'ira mai kama da tsohuwar karuwa, ai ko baki bani ba baki isa ki je maka ba in dai ina raye a doron duniyar nan. A zahiri kuwa ya riƙa washe baki tamkar me sai sa mata albarka yake yi. Jin shi kawai Balaraba take domin ta fi kowa sanin waye kawo. Haka suka ranka ya suka nufi gida, kawu sai hirarraki yake mata na babu gaira babu dalili. Wani gida na fara hangowa cikin wani surkukin lungu wanda kwatoci suka yi wa yawa. Ga kwatoci nan duk sun bi hanya babu kyawun gani, gefe ga tarin fola da tarkace da wata irin sharbebiyar kwata, ga yara nan sai wasa suke yi a kan layi. Haka suka yi ta tsallake shirgin gurin kafin su shiga cikin gidan da babu ƙofar arziki. Duk ta lauye ko tsayuwa ba ta yi. Sai an kare da dutse ko kujera. Kawu sai zage-zage yake yi kafin ya shiga gidan. Faɗi yake, shegu tsinannu 'ya'yan Allah ba ne. Duk sun zo sun cika mana layi da kayan sata, 'yan iskan yara kawai. Wani kallo Balaraba ta yau kawun mai kama da harara ta ce, haba kawu, wannan zage-zagen ba shi da amfani. Shi yasa suka raina ka, ina ruwanka da su?
Sai la'antar su kake yi. Ta ina za su yi albarka? Kar fa ka manta har da su babaye da walidi cikin su. Shikenan tunda ka haɗa su ka zage, babu ta yanda za su yi albarka. Neman halar ɗin suke yi ya fi su je su ɗauki na wani. Ta ƙara ce magana cikin ɓacin rai. Gyaran murya ya yi ko kunya babu, domin shi yanzu lallaɓa Balaraba yake yi. So yake ya ƙwace mata duk abin da ta samu gurin saukar. Ya ce rabu da su ya albarka, kin ji? Shige ciki mu je. Ai kaman ɗan uwa ba, ai ni ba kamar ɗan uwa nake ba, shi yayi sa'ar haihuwa, ba irin waɗannan iskar yaran ba. Yaran da ke gurin suka kwashe da dariya suna nuna shi da hannu. Domin dai dama yaran duk sun raina shi sakamakon zubar da mutuncin shi da yake yi a gurin. In sun je gwangwan ɗin sun dawo sai ya bi ya karɓe musu 'yan kuɗaɗen su. Balaraba ta ja tsaki ta shige ta bar shi gurin ta ce, ai ka ga abin da nake gudar maka nan, gashi nan sun maida ka mahaukaci. Walidi ne ya fito a guje suka ci karo da Balaraba ya mata wata bangaza tamkar zai yadda ita ƙasa ya gaba ko saurarar ta bai yi ba. Da sauri ta jawo hannunsa ta zabga mishi maruka guda biyu hagu da dama ta ce don uwarka nisa ka ce zaka bangaje ni? Yi ka wuce ni kana kallo na ko kallo ban ishe ka ba. Ina shiga sabgar ku ne? Kuka Walidi ya fashe da shi ya cikin gidan da gudu yana cewa Allah ya isa ban yafe ba, shegiya yar karuwa. Wani bacin rai ya dirawa Balaraba ta cikin gidan a fusace. Yau sai ta ga da wanda Walidi yake takama. Lalle yau za a yi rigima a gidan nan domin ta gaji da irin cin zarafin da yaran suke mata. Da sauri kawu ya bi bayan su yana zagin Walidi ta uwa ta uba. Uwa na zaune kan kujera ya tsuguno tana wankin da ke sana'ar ta ce kenan wankau. Walidi ya shigo yana kwarara ihu tamkar wanda aka yanka. Sai tambayarsa take menene, da ƙyar ya ce wacce yar karuwar ce ta mare na hagu da dama. Ina ji ma ido na ya fashe. Ya faɗa yana rinse idonsa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.